Barkanmu da wannan lokaci. Naku har kullum Abu Abdullah Mubarak Abubakar. So zan nuna mana yadda ake ƙara hash, wato yadda ake ƙara wannan mai hash ɗin nan, yadda zai dinga ƙaruwa. Ƙaruwan yawan shi shi ke sa wannan yana ƙaruwa, ma'ana wannan ya dinga sauka da yawa. Yanzu in ka kula wannan 0.00360624. So in ka kula za ka ga yana abin da ya raba shi da wannan ɗan kaɗan ne. So wannan yana nuna cewa abin da zan dinga receiving kenan duk bayan idan block ɗina zai dropping. So yanda za ka dinga karɓan wannan, kaga nan an ce receive 3K hash by participating in the testnet transferring transaction. So wannan kullum za ka samu wannan 3K ɗin, kullum za ka samu wannan 3K ɗin kullum, inda har ka riga ka buɗe wallet da muka koyar yadda ake buɗewa. Idan ma har baka koya ba, ka je YouTube ka yi searching yadda ake buɗe wallet na Satoshi mining, yadda ake buɗe wallet na Satoshi mining, za ka ga bidiyoyi kala-kala zai koya maka yadda za ka yi. Mu yi wannan darasin da daɗewa. So yanzu ya za ka yi? Abin da zan koya mana kawai abu biyu ne zuwa uku, kuma bidiyon zai kasance guda biyu. Wannan na farkon shine wannan, na biyu zai biyo baya, saboda mutane su fahimta sosai. Don Allah ku natsu sosai. Da farko, yanda za ka karɓi wannan 3K hash ɗin kullum, da kawai da ka zo ka gan shi a kullum za ka karɓa. Kafin nuna yadda ake nunawa, kada ka dinga bari block ɗinka yana kaiwa 150 har ya yi ja ɗin nan. Da ya ɗan yawa haka kawai kaga 68 block na receiving yanzu, kawai sai in daina receive ko ɗina sai ya haura min sama. Kada ka dinga bari yana kaiwa har 150 ɗin nan. So kawai da na zo haka sai in koma in je in shiga MetaMask ɗina. MetaMask ɗina gashi nan. Idan na shiga, ka gani na shigo cikin MetaMask ɗina. Da farko account ɗina guda biyu ne na Satoshi ɗin. Wannan account ɗin guda biyu ne. Yanzu gashi nan account 1 shine akai, shine wannan wanda nake da 5.99 ɗin nan. So na nuna mana yadda ake samun wannan TBTCS ɗin. Na nuna mana yadda ake samu. Idan ma baka iya baka, je ka duba videos ɗinmu na baya, zaka ga yadda ake samun shi. So idan na taɓa kan account ɗin, kan nan idan na taɓa gashi kamar haka, zai fito mu haka. In baka iya yadda zaka create ne zama account guda biyu ba, kun ga yanzu nan account ɗin guda biyu ne, ga account 1, ga account 2. Daga wannan account 1 ɗin zan dinga turowa zuwa account 2, shine zai bani dama ina karɓan wannan hash ɗin guda 3K ɗin. So in baka iya yadda zaka create ya zama biyu ba, kawai nan zaka zo ka taɓa kan account ɗin, zaka zo ka taɓa create new account. Da ka taɓa kan shi kawai zai create da kan shi ya sa maka account na gaba. So kawai zan zo yanzu haka da na shigo haka, dama already zan taɓa kan account ɗin ya fito mun haka, sai in zo in taɓa kan account 2 cikin wanda zan tura kenan. Sai in zo in taɓa nan. Da na taɓa kan nan kawai na yi copy ɗin address ɗin, kawai sai in taɓa kan shi haka. Ku gani na yi copy. Sai in zo in ƙara kan taɓa nan kan account ɗin. Idan na taɓa kan haka, sai in zo in ƙara maido da shi kan account 1, sai in taɓa account 1. Idan na taɓa account 1, sai in zo kuma in danna receive a can, sai in danna send a nan. Account 1 shi send zan danna, account 2 shine zan danna receive in yi copy. So shi kuma yanzu nan a send zan danna send, gashi nan shi zan taɓa. Da na taɓa kawai sai in zo nan sai in pasting address ɗin, gashi nan. Da na pasting kawai zai nuna min nan next, sai in danna next. Sai in guda nawa zan tura, sai in danna 0.001 misali, ko nawa ka tura zai tafi kamar haka. Sai in ce send. Da na danna send kawai shikenan haka. Gashi nan zai tafi transaction submitted. So kawai shikenan, gashi nan transaction ya tafi complete. So kawai da ya tafi haka, sai in zo in danna kan account 1 ɗin nan. Yanzu zan yi receiving, zan zo in danna receive kuma, ko kuma in danna kan wannan address ɗin kawai. Da na haka ya yi copy. To wannan address ɗin da na yi copy shine amfanin. Sai in koma cikin ko application ɗina haka.
Da na komo, sai in zo in dawo nan inda nake mining, sai in zo in taɓa kan nan. In ka taɓa kan nan yanzu, mai yiwuwa ya buɗe inda zan sa address ɗin, mai yiwuwa kuma ya nuna min cewa already akwai address ɗin a kai. Idan na taɓa haka, yauwa, to ka gani kamar yadda ya nuna min haka, sai in zo ko in yi pasting a tsakiyar nan. Da na yi pasting kawai shikenan, na sa address ɗin wancan da na ɗauko na account ɗin da na ɗiba na tura ma wani. Sai in danna confirm. Yanzu kawai ku lura, da na danna OK ɗin nan, da na danna close ɗin nan, yanzu kun ga gashi nan 539 539. Ka duba idan na danna wannan close ɗin yadda zai zama. Receive, zan danna receive kai, zan danna receive, ga receive nan zan fara dannawa. Idan na danna receive, kaga successfully receiving 3K hash. Kawai sai in danna close ɗin nan. So kun ga gashi nan ya ƙaru, ya ƙaru a nan haka, a daidai nan hash ɗin ya ƙaru. So yanzu ƙaruwan shi da yake shi ke ba wannan daman ƙaruwa wanda zan dinga receiving block ɗin da zan dinga receiving. Wannan kenan. Allah ya sa an fahimci wannan. Yanzu next abin da zan yi, bidiyon da zan yi shine zan nuna mana yadda za mu dinga taimakawa kanmu da kanmu muna karɓan wannan hashcard ɗin nan. Hashcard ɗin nan idan ka shiga, so ta nan za ka dinga ƙara shi ma hash ɗinka. Kun ga gashi nan 3K hash rate 5%, gashi nan 1K hash, ga su nan duka zan nuna mana. Kun gani ga su nan ba su da yawa, amma kai watakila in baka iya wannan ba za ka gan su da yawa a wajen. So shi ma yanzu bidiyon mu na gaba zan nuna mana yadda za mu dinga taimaka ma kanmu. Za mu yi amfani da group ɗinmu na WhatsApp, muna turawa, muna taimakawa kanmu, muna karɓan wannan hash ɗin.